Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 2 ga watan Yuli na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin falalarsa da rahamarsa da baiwarsa ga halittunsa, baiwarsa ga bayinsa, yakan sanya wasu lokuta waɗanda suke da daraja, waɗanda ayyuka a cikinsu suke da lada mai yawa, waɗanda Allah subhanahu wata'ala a cikinsu yake ɗaukaka darajar bawa ya kuma ya kankare masa laifukansa, wanda a cikinsa bawa yakan samu damar ƙara kusantar Ubangijinsa, alaƙarsa da Ubangijinsa ta ƙara ƙarfi. Ubangiji ya yi wannan ne cikin baiwarsa da falalarsa da rahamarsa ga bayinsa. Yana daga cikin lokuta waɗanda suke da falala da alfarma, bawa yakan samu samun kusanci da Ubangijinsa, yakan samu lada, yakan samu ɗaukakar daraja, Allah yakan yafe masa kurakuransa a cikinsu. Akwai waɗannan kwanaki 10 na wannan wata na Zulhijja. Zulhijja dai kamar yadda aka sani yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma da Allah subhanahu wata'ala ya ce, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ce adadin watanni a wurin Allah 12 ne, su ne watannin shekara. Daga cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma. To wannan Zulhijja yana ɗaya daga cikin waɗannan watannin. Sannan kuma yana daga cikin watannin aikin hajji. Allah yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji watanni ne sanannu. Saboda haka Zulhijja yana daga ciki. To a kwanakinsa 10 na farko, waɗannan su ne afdalu ayyamin duniya. Idan ana maganar yini-yini na duniya, to yinin da yake cikin wannan 10 na farko su suka fi kowane yini da ake da shi na shekara falala a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ayyuka a cikin waɗannan kwanaki 10 suna da matuƙar lada. Duk wani aiki na alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ninninka ladansa a cikin waɗannan kwanaki 10. Saboda haka bawa ya yi ƙoƙari ya ga ya ribaci alfanan da suke cikin waɗannan kwanaki da kuma sauƙin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya da rahamar da ya sanya masa da falalar da ya tanada masa a cikin waɗannan kwanaki 10, ya ƙoƙari ya riske su domin ya cika giɓi da gurbin abin da ya yi sakaci a kansa a cikin sauran watanninsa da suka gabata. Waɗannan kwanaki 10 yana daga cikin falalarsu Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su, cewar fajiri wa layalin ashir. Ina rantsuwa da alfijir, Allah ya ce ina rantsuwa da darare 10. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa da yawa daga cikin magabata malaman tafsiri suna cewa darare 10 ana nufin waɗannan darare 10 na farko na watan Zulhijja. Kace kuma wannan ita ce fassarar da aka samu daga wasu daga cikin magabata kamar Abdullahi dan Abbas da Abdullahi ibn Zubair da Mujahid da wasu daga cikin masana tafsiri daga cikin malaman wannan al'umma. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi ya rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 saboda ya nuna falalar da suke cikinsu. Domin Ubangiji yakan yi rantsuwa da abu don ya jawo hankali zuwa ga wannan abu, ko don girmansa, ko don wato izinar da take tattare da shi, ko kuma don wata falala da ya kunsa. Ubangiji ya rantsuwa da wannan. Saboda haka ayyuka a cikin waɗannan kwanaki ayyuka ne waɗanda suna da falala ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal amalu ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam.
Babu wasu kwanaki da ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa a wurin Allah kamar waɗannan kwanaki 10. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, walal jihadu fi sabilillah, hatta jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah ladansa ba zai kai ladan aiki a cikin waɗannan kwanaki 10 ba. Annabi ya ce walal jihad, ko da jihadi ne, wato ba zai fi waɗannan ladansa ba zai fi na waɗannan kwanaki 10 ba. Annabi ya ce illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay, sai mutumin da ya fita jihadi da kansa da dukiyarsa kuma bai da kuɗe ba, wato ya bayar da dukiyarsa duka wajen jihadi sannan kuma ya shahada a filin daga. To wannan watakila shine wanda zai zama daidai da wanda yake ya ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki 10. Kaga ashe ba ƙaramin lada Ubangiji subhanahu wataala ya tanada a cikin su ba. To duka wani aiki na ƙwarai, duk wani aiki mai kyau da bawa zai ya samu lada, to ya shiga ƙarƙashin wannan faɗa ta manzo sallallahu alaihi wasallama, al'amalus salih. Saboda ka tuno dukkan wani aiki da ka sani na ƙwarai ne, to ka tuna cewa to yana cikin waɗannan, wato yana cikin abin da yinsa a cikin waɗannan kwanaki 10, wato Ubangiji zai ninninka maka nadansu. Wannan shine abin da aka samu al-mujahid yana cewa al'amalu fihinna yudha'af, al'amalu fihinna yudha'af, ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki ana ninninka ladansu. Daga cikin kyawawan ayyuka da muka sani akwai tsayar da sallah. Sallah tana daga cikin manyan ayyuka da Ubangiji subhanahu wataala ya farlanta bayansa. Bayan tauhidi babu wani aiki da yake da girma da yake da falala kamar sallah. Duk cikin ayyukan da ake yi da gaɓoɓi babu aikin da ya kai sallah girman falala. To mutum ya kula da sallah a lokacinta da ruku'unta da sujjadarta da nutsuwarta, da kiyaye dukkan wasu abubuwa da ake buƙatarsa a cikin sallarsa a cikin waɗannan kwanaki, babu shakka ladansa zai ninninku sama da yadda ake samu a kowane lokaci. Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Annabi ya ce da shi as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Saboda haka bawa ya kiyaye sallolinsa na farilla, ya yi su a cikakku, ya yi ruku'unsu cikakke, sujjada, tsayuwa, dukkan wani aiki da yake yi cikin sallah ya tsaya kula da shi, ya yi shi yadda ya kamata. Wannan babu shakka zai samu ninkin ba ninkin abin da ya saba samu a sauran kwanakinsa. Yana daga cikin ayyuka masu kyau da mutum zai lizumta, da daman kuma ayyuka ne masu kyau, shine kula da nafilfilu, kula da salloli na nafilfilu cikin waɗannan kwanaki, daga rawatib da ake yi kafin sallah ko bayan sallah ta farilla, da sallar walaha da ƙiyamun laili. Duk waɗannan ayyuka ne waɗanda suke ayyuka na ƙwarai. To yin su a cikin waɗannan kwanaki babu shakka yana daga cikin abin da bawa yakan samu lada ninkin ba ninkin. Ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya kasance idan waɗannan kwanaki 10 suka shiga, yakan dage wajen ayyukan alkhairi har kamar ma ba zai iya ba. Yana cewa itfa'u surajakum layali al-ashr, ku kashe fitilunku da daddare, la tatfa'u surajakum layali al-ashr, kada ku kashe fitilunku da daddare a waɗannan kwanaki 10, darare 10. Wato ku tsaya ku yi ibada ta ƙiyamun laili a ciki. In kun saba yin bacci, to wannan goman farko ɗin nan kada ku kashe fitilunku ku yi bacci, ku tashi ku yi ƙiyamun laili a ciki. Yana daga cikin ayyuka masu kyau da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki akwai azumi. Azumi yana daga cikin ayyuka masu kyau. Azumi ibada ce da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ninninka ladanta. Har ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce azumi ibada ce da tashi ce shi yake sakayya da ita. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne kuma ni zan yi sakayya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bainahu wa bain khatayahu 70 khari illa ba'ada Allahu baina wajhihi wa baina an-nari 70 kharifan. Babu wani bawa da zai azumci rana ɗaya dan Allah face Ubangiji ya nesanta tsakaninsa da tsakanin ya nesanta tsakanin fuskarsa da wuta, wato ya nesanta shi da wuta tazarar tafiyar shekara 70. Wato wannan yana nuna kuɓuta daga azabar wuta. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ya ce duk wanda aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan shi ya rabauta, wato shi ya samu abin da yake so kuma ya kuɓuta daga abin da yake ki. Saboda haka azumi yana daga cikin ayyuka na ƙwarai da Allah subhanahu wataala yake so kuma ya musu kyakkyawan tanadi na lada a ranar gobe kiyama. Yin su a cikin waɗannan kwanaki abu shakka abu ne wanda yake mai kyau. An ruwaito daga wasu daga cikin magabata suna azumtar waɗannan kwanaki kamar Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai hadisi da ya zo na Hafsa a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya barin wato waɗannan kwanaki 10 su wuce ba tare da ya azumce su ba. To wannan hadisi yana da illa, bai inganta ba. Hadisin Aisha da yake cikin Sahih Muslim ya fi shi inganci, wanda take cewa ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci waɗannan kwanaki 10 ba. Wannan kuma rashin azumtar su da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba baya nuna cewa ba a yin azumin a ciki. Dan Annabi bai yi aiki a cikin wani aiki ba wanda yake kwadaitarwa akan yinsa, ya kwadaitar akan yinsa, dan bai yi ba baya nuna cewa wannan kwadaitarwar ba za ta yi amfani ba. Annabi yakan kwadaitar akan wasu ayyuka kamar wato misali siyamu Dawud. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa afdalu siyami siyamu Dawud, azumin da yafi kowanne falala shine azumin Annabi Dawud. Yasumu yawman wa yuftiru yawman, in ya yau gobe ya aji, in ya yau gobe ya sha ruwa. To amma duk da haka ba a ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan azumin ba. Kaga wannan ba shi yake nuna cewa yin azumin siyamu Dawud ba daidai ba ne ko biɗa ce. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ma yafi a cikin azumin muka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni da wani abu, amma wataƙila wasu uzurrurruka da za su sha gabansa su zanto shi bai yi ba, amma kuma ya ɗora al'ummarsa akan aikata su. Don haka cewar Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa ba taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci waɗannan 10 ba tun da yake tun da take, wannan ba shi yake nuna ba a yin azumi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi al'amalu salihu fihinna, ayyuka na ƙwarai, bai ware wasu ayyuka banda wasu ba. Saboda haka azumi ya shiga ciki. Mutum yana iya azumtar wani ɓangare nasu, ya azumci duka ma ba laifi yayi ba. In kuma ya azumci wasu kwanaki daga cikinsu, ko ya yi musu azumin Dawud, ya yi yau ya bari, ya yi yau ya bari, duk ɗaya ne, babu laifi. Almuhim dai mutum ya zanto ya ribaci a kwanakin wajen wani aiki na alkhairi. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da muka sani shine sadaka, wato taimakawa mabukata, ko dai da sadaka ta wajibi kamar wanda zai fitar da zakkarsa, in ya fitar da ita a cikin waɗannan kwanaki babu shakka ladansa zai nunnunku sama da ya yi ta ba a waɗannan kwanaki ba. Hakanan sadaka ta taɗawu'i, taimakawa mabukata, musamman ma a wannan yanayin da muke ciki, mutane suke cikin wani hali na garari, na hauhawar farashin kayan masarufi da hauhawar rayuwa da tsadar abubuwa, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore musu abin hannunsu, idan suka taimaka wajen taimakawa mabukata, babu shakka abin da Ubangiji zai ba su na lada zai nunnunku fiye da yadda da suke samu a cikin sauran kwanaki. Za mu ga magabata suna yin wannan. Hakim ibn Hizam yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya albarkace su da dukiya cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun ne ɗan kasuwa tun kafin ya shiga musulunci, har bayan shiga musulunci ci gaba da harkar kasuwancinsa, kuma Allah ya masa albarka. To duk da zai je hajji yakan tafi da raƙuma 100 da bayi 100 ya je tsayuwa Arfa da su.
A wajen tsayuwar Arfa ɗin za a yanka waɗannan raƙuma 100 ɗin duka muƙallada, afuwan, zai tafi da su tare da musu alamar cewa duk dabbobi ne na hadaya da zai a yanka su ranar sallah. Sannan kuma a wannan gurin gaba ɗaya zai yanta bayan nan 100 wanda ya sayo. A wancan lokaci bauta ta riga ta fantsama cikin al'umma, cikin mutane. To ana son a ga an yanta mutane sun fita daga ƙangin bauta. To yana daga cikin aikin da yake yi duk shekara in ya je hajji, zai sayi bayi 100 a hanyar tafiya, ko idan ya je can kasuwar da za ki sayar da bayi zai saye su. Zai je filin Arfa a ranar zai ce duk gasu nan ya yanta su, sun zama 'ya'ya fi sabilillahi. To a lokacin mutane sukan fashe da kuka, gurin ya cika da kuka. Mutane su ce, ya Ubangiji, rabbana hadha abduka a'taqa abidahu fa a'tiqna minan nar. Ya Ubangiji, wannan bawanka ne, gashi ya yanta bayansa, fa nahnu abiduka fa a'tiqna. To ya Ubangiji, mu ma bayinka ne, sai ka yanta mu. Saboda haka yana daga cikin abubuwa masu kyau da mutum zai yi irin wannan ciyarwa din, da kuma taimakawa mabukata da wucewa gaba wajen biyan buƙatar masu neman, wato masu buƙata. Sannan yana daga cikin ayyuka masu kyau, kamar yadda aka sani, karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani da saurarensa da bitarsa. Allah yana cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, sannan suna neman wani kasuwanci wanda ba zai tasgaro ba, zai lalace ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe su da cewa kasuwancin da suke yi ba mai lalacewa ba ne, kasuwanci ne mai riba ko yaushe. Karanta littafin Allah da tsayar da sallah da ciyar da dukiya kasuwanci ne da baya taɓewa, baya faɗuwa ƙasa banza. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce ku karanta wannan Alqur'ani, ranar gobe kiyama zai zo yana mai ceton masu karatu makarantansa. Saboda haka karatun Alqur'ani da bitarsa da tilawarsa a cikin waɗannan kwanaki aiki ne wanda yake babba, kasuwanci ne wanda baya tasgaro. Hakanan yana daga cikin ayyuka waɗanda suke masu kyau a cikin waɗannan kwanaki azumtar ranar Arfa. Ranar Arfa azumi ne na musamman. Bayan ga yin azumin da za ka iya samu ka yi a cikin waɗannan kwanaki, akwai ranar Arfa. Ranar Arfa azumtar ta yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma lada ne babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a cikin yinsa. Abu Qatada al-Ansari ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da falalar azumin yau Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana kankane zunubin shekarar da ta gabata da wacce za ta zo, wato shekarar da ta riga ta wuce da kuma wacce za ka shiga. To azumin ranar Arfa yana kankare shi. Azumin ranar Arfa azumi ne ga waɗanda ba mahajjata ba. Mahajjaci baya azumi a filin Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi azumi ba. Lokacin da aka tsaya Arfa, mutane suna ta tantama, yana azumi ne ko baya azumi ba, yana azumi ko baya azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo masa nono a cikin koko ya sha. Daga nan mutane suka tabbatar baya azumi. Shi saboda haka shi mahajjaci yana buƙatar kuzari da ƙarfi da zai yi aikinsa cikin sauƙi. Don haka shi sai ba a shar'anta masa ya azumi ba. Amma waɗanda suke a garuruwan su ba su samu zuwa hajji ba, to su kuma saboda su ma su samu falalar wannan ranar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya azumi a cikinta. Wato abu ne mai lada ƙwarai da gaske. Ya ambaci cewa yana kankare laifin shekara da ta gabata da shekara mai zuwa. Saboda haka azumtarsa abu ne wanda yake shi ma aiki ne wanda yake na ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan baya ga wannan akwai wato tasbihi da takbiri da tahlili, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Yawaita waɗannan su ma a cikin waɗannan kwanaki abu ne da ake buƙata. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allah wa ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr fa akthiru min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Annabi ya ce babu wasu kwanaki da suke da girma a gurin Allah kuma Allah ya fi son ayyuka a cikinsu kamar kwanakin nan 10. Annabi ya ce to ku yawaita hailala la ilaha illallah, ku yawaita kabbara Allahu akbar, ku yawaita hamdala alhamdulillah. Haka waɗannan duka suna daga cikin ayyuka da ake buƙatar yawaita yin su. Sannan at-takbirul mutlaq, kabbara wacce take sakakkiya wadda mutum zai yi ta a kowane lokaci, sawa'un yana zaune a gida ne ko yana tafe ko yana gurin aiki, a kowane hali yake yi ta. Wannan shi ma yana daga cikin ayyuka makwarai. Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sun kasance idan waɗannan kwanaki 10 suka shigo, sukan shiga kasuwa suna kabara don mutane su ji, su ma su tuna su riƙa yin kabbara a cikin waɗannan kwanaki, kamar yadda ya cikin Sahih Bukhari. Saboda haka yana da kyau mutane su yawaita kabarbari da hamdala da hailala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda ita ce sigar da aka samu dama magabata suna faɗa a lokacin da suke yin waɗannan kabarbari a cikin waɗannan kwanaki 10, bisa abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba su, ya ni'imta su da shi na falalar waɗannan kwanaki kamar yadda aka sani. Daga cikin abubuwa masu kyau da ya kamata mutane su yi a cikin waɗannan kwanaki akwai tuba zuwa ga Allah, da mai da al'amari ga Allah, da komawa ga Allah Subhanahu wata'ala, da neman yafiyar zunubai da aka aikata. Babu shakka a cikin waɗannan lokuta muna tsananin buƙatuwar komawa ga Allah, buƙata wato komawa ga Allah ta al'umma gaba ɗaya, ba ta ɗaiɗaiku ba. Wato al'umma gaba ɗaya ta ɗunguma ta koma ga Allah. Irin yanayin da ake ciki da wahalhalun da ake fuskanta da irin tashe-tashen hankula da ake ta gani da zubar da jini da lalacewar al'amura da kan shugabanci zuwa tarbiyya da sauransu, abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa, suna ta ƙara ci baya, wahalhalu suna ta ƙara ƙaruwa. Babu shakka wannan lokaci ne da bawa ya kamata ya koma ya riƙe Allah Subhanahu wata'ala ƙanƙam, ya bar dukkan wasu abubuwa da ya san yana yi na zunubi, ya tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Allah ce ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, tuban da idan an yi ba za a yi tunanin komawa ba, ba tuban irin tuban muzuru ba, tuban da za a yi in an jima kuma a koma ruwa, a'a, a yi tuba na gaskiya. In aka yi haka Ubangiji Subhanahu wata'ala zai kankare mana laifukanmu, sannan kuma zai kawo mana nasara da ci gaba a cikin al'amuranmu. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Saboda ka tuba na gaba ɗaya muke buƙata. Allah ce in kuka yi haka la'allakum tuflihun, domin za ku rabauta. Wannan shi zai sa ku rabauta. Haka in muna so mu rabauta, rabauta kuma shine ka samu abin da kake so, ka kubucewa ko ka gujewa abin da wato baka so. To wannan ita ce rabauta babba. To abin da zai sa mu samu wannan rabo shine tuba zuwa ga Allah. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, mu rungumi ayyuka na ƙwarai. Abubuwan da muka sani muna yi ba daidai ba, mu yi ƙoƙari mu bari. Sannan mu yi umarni da kyakkyawan abu, mu hana mummuna. Waɗanda muka san cewa ba daidai suke ba, mu kama hannunsu, mu kama hannunsu, mu hana su aikata abin da yake ba daidai ba. Kowa gwargwadon ikon da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi. Wanda Allah ya bashi iko na ya faɗa a ji, ya faɗa. Wanda Allah ya bashi iko na ya amfani da ikon ƙarfin da Allah ya bashi, ya amfani da ƙarfin da Allah ya bashi, ya ga cewa an rage laifuffuka, ba ana ta ƙara su ba ko ana ta taimakawa masu laifi suna ci gaba da laifukansu. Idan muka yi haka, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai waiwaye mu ta inda ba ma zato. Ubangiji zai kawo mana ɗauki ta inda ba ma tsammani, ta hannun wanda ba musamman ta hannunsa sauƙin zai zo ba. Abu yana wurin Allah ne, ba a gurin mu ba. Biya dikal khairu, Allah ce alhairi duka a hannun Allah yake. Babu wani wanda shi ya mallaki abu a hannunsa sai ya ga dama ya bayar, in ya hana ya hannu. Wannan sai Allah, shi kaɗai ne mai bayarwa, shi kaɗai ne mai hanawa. In ya bayar babu mai iya hanawa, in ya hana kuma Babu mai iya bayarwa. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Duk irin abin da mutum ya tara ko ƙarfin da yake ga yana da shi ko jama'a ko mulki, wannan ba zai amfane shi komai a gurin Allah ba. Saboda haka mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mai ƙoƙarin tabbatar da gyara a cikin al'umma, duk kowa gwargwadon ikonsa, gwargwadon halin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi, na ga cewa abubuwa sun yi kyau. In muka kyautata, Ubangiji shi ma zai kyautata mana. In tansurullaha yansurkum, ce in kuka taimaka wa Allah, taimaka wa addininsa, kuma zai taimaka muku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mutane ba sai sun canza kansu. Wannan ita ce babbar wato hanya ta samun canji, shine mu canja ɗabi'unmu, mu canja halayenmu, mu canja wato miyagun ayyukanmu zuwa kyawawa. Wannan ita ce kawai hanya ta kawo canji. Amma duk wata hanya da kake tunanin cewa ita ce idan mutane suka tsaya suka dage suka yi ita za a samu gyara, to gaskiya mutane suna yaudarar kansu. Komawa ga Allah da riƙe addininsa da hidimtawa addininsa da gyara cikin al'umma, wannan shine hanyar canji guda ɗaya. Amma dukkan wani abin da za ka riƙe ba wannan ba, to kana riƙe ganye ne, ba abin da zai iya tsinana maka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi ta nuna wa al'umma komawa ga Allah da gyara zukata shine babban abin da zai sa a samu nasara. Allah ne kuma ya gaya mana wannan cewa ga hanyar samun canji. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Canja kanka sai kaga canji a rayuwarka. Amma in dai baka canza kanka ba, ko me ka mallaka ko me kake da shi, zuwa tashi maganar siyasa, maganar ɗan takara, maganar kaza, duk wannan duk wani abu ne kame kame. Amma canji na gaskiya shine wannan da Allah ya faɗa, ku canza kawunan ku sai Allah ya canza muku ta inda ma ba ku zato. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, shin wadda mijinta ya sake ta za ta iya zuwa aikin hajji ko da bata gama idda ba?
Wadda mijinta ya sake ta saki na ɗaya da saki na biyu, saki na raji, saki ne na kome, har yanzu tana ƙarƙashin mijinta, ba ta fita daga idda ba, don haka ba ta fita daga igiyar aurenta ba. Don haka hukuncin ta hukuncin matar aure da take da miji, shi yasa ba a yadda a je a neme ta da aure ba. Kuma aka ba wa mazan su dama su dawo da su duk sanda suke so. Wa bu'ulatuhunna, Allah ya kirawo mazajen da bu'ula, wato mazajen su na aure. Kaga kenan har wannan lokaci mazajen su ne. Saboda haka ba za ta ce za ta fi hajji ba sai da izinin mijinta, ba za ta tashi ta fita ba sai da izinin mijinta, saboda har yanzu ita mai miji ce. Wacce aka yi mata saki wadda saki ba'i ne, wadda mijinta ya yi mata saki na uku, don haka yanzu ba ya da iko akan, ba ya da iko ya dawo da ita. To ita wannan tana cikin idda. Wasu malaman suna ganin cewa yanzu tana da yancin da idan ta samu wanda za su tafi hajji tare tana iya tafiya. Wasu kuma suna ganin ita wannan iddar da za ta yi ta gama, duk da cewa ya mata saki uku, haƙƙinsa ne shi karan kansa, duk da cewa ba ya da damar ya dawo da ita, amma iddar haƙƙinsa ne. Don haka ba za ta tafi ba sai ta nemi izininsa, in ya mata izini sai ta tafi.
To sai ɓangaren ita kuma wacce mijinta ya rasu tana cikin takaba, shin ita za ta iya zuwa aikin hajji?
Ita ma ba ta tafi bil ijma, wadda take cikin takaba ba ta fita ba. Waccan Allah ne ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Saboda matar da take idda a sakin da aka yi na kome, Allah ya ce kar ta fita, kada a fita ita. An ce su zauna su yi idda a gidaddajinsu. Saboda haka in ya zanto a cikin wannan yanayi take, ba ta da istita'a. Hakanan wacce take mijinta ya rasu, ta fita daga cikin waɗanda suke da ikon zuwa hakin hajji. A nan tana da wani abu da zai hana ta a shari'ance, shine almani'u shari'i. Abin da zai hana ta a shari'ance shine wannan takaba da take yi. Za ta zauna har sai ta gaba, saboda Ubangiji ya umarci masu takaba da su zauna su yi tarabbusi, su yi dako har waɗannan kwanaki su wuce. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ce waɗanda suke rasuwa daga cikin ku su bar mata, matan nan za su dakatar da kansu, ma'ana za su zauna a gidaddajinsu arba'ata ashhurin, watanni 4, wa ashirin da kwana 10.
Kaga wacce za ta ke cikin takaba, Allah ya umarce ta ta dakata a inda take, kada ta fita ta je wani guri har sai ta yi waɗannan kwanaki.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne yake da mata huɗu sai ya saki ɗaya daga cikinsu, shin zai iya ƙara aure a wannan lokacin ko kuwa dole sai wacce ya saka ɗin ta kammala idda?
Idan saki ne wanda yake raji'i, kamar yadda muka gama bayani yanzu, tana na a matarsa. Ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu, kaga har yanzu akwai igiyar aure, to matuƙar tana idda tana na a matarsa. Haka kaga ba zai je auro wata ba a daidai lokacin, kamar ya ƙara ta biyar ne. Sai idan ta gama idda, in ta gama idda to yanzu ta zama ba matarsa ba. Sai dai in saki ne ba'i ne, sakin da babu kome, to kaga wannan daman ba matarsa ba ce, ta riga ta fita daga ƙarƙashin ismarsa.
Masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin Rahma, kuma muna tare da shirin malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa domin samun mafita. Za mu ɗora a cikin shirin nan gaba kaɗan, dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. To tambayar mu ta gaba ta zo da take cewa malam, a shirin mu na Fatoyin Rahma wani ban Allah ya tambaya game da rina gemu da kalar da ba baki ba. To sai malam ya ba da amsa cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan haramcin rini da baki. To shine ke cewa neman ƙarin bayani da yake shine a halin da ake ciki yanzu matasa kan rina gemu ko kuma gashin kansu zuwa kalar farfar ko kuma jaje-jaje ko ma wata kala daban, wanda ba a ko ina wato aka samu wannan ba sai daga mawakan arna ko kuma waɗanda suke marasa mutunci a cikin arnan. Sai da haka yake man ƙarin bayani, kuma idan da dama kamar yadda duniya irin waccan hanyar wajen wato a isar da wannan sako gudun kar wasu su ma su riƙe irin waɗannan aƙida da ba daidai ba.
To ci canza gashi ko na kai ko na gemu ga namiji ko ma mace wacce take da furfura a kanta, wannan ana yin sa ne saboda ita furfurar, ba wai saboda wata ɗabi'a ta wata al'ada ta wasu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga abin nan a lokacin da ya ga mahaifin Sayyidina Abubakar Abu Quhafa, ya ga kansa yayi fari fat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ghayyiru lahu hadha ash-shayb wa jannibu as-sawat ko wa jannibuhu as-sawat, ku canza masa mana wannan farin gashin nasa gaba ɗaya, ko sannan ku nisanci baƙin launi, wato kala baka. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su ne don su canza masa furfurarsa, ba wai kawai haka kawai mutum yana zaune da gashinsa baki yadda kowa yake son ya ga gashinsa shi kawai ya ce bari canza ba. Wanda yake magana akan su al'ada ce, ko ma ba in ce al'ada ba, wani yayi ne na zamani da ya fito daga hannun daga wasu wanda ba abin koyi ba. Ko da a ƙasashen ma da yake tahowa za ka samu a can waɗanda da suke wannan abin ba mutane ba ne abin koyi, ba mutane ba ne waɗanda al'umma take kallon su a matsayin wasu masu daraja, wasu masu falala, wasu masu alkhairai. A'a, wasu mutane ne waɗanda saboda botsewa da bontsarewa da ƙoƙarin kawo wani abu wanda ya saba wa na al'umma da suke rayuwa a ciki, za ga suna ta tsiro wasu abubuwan da a hankali wani abin a ido ma Zaka kalla ba ya da wani abin sha'awa, amma sai kaga saboda aikin shedan da yake ƙawata wa mutum mummunan abu ya zama mai kyau a idansa, sai kaga mutum ya kama yinsa, kuma sai kaga sun bi shi suna kwaikwayonsa. Afaman zuyyina lahu su amalihi fara'ahu hasanan, Allah ce yanzu wanda aka munana masa, aka wato ƙawata masa kyakkyawan aikinsa, mummunan aikinsa ya riƙa ganin shi kyakkyawa. Wato yana daga cikin bala'i mutum ya riƙa ganin abu mummuna da kowa yake ganin abin a mummuna, shi ya riƙa ganin shi kyakkyawa. Wa yuqda al-amri al-mutanabbi yana cewa akan hukunta wa mutum lokacin da yake cikin bala'i, kaga ya riƙa ganin hatta yara hasanan ma laysa bil hasani, har ya riƙa ganin abin da ba mai kyau ba. Wa yuqda ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi, wa yuqda ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. Wato idan mutum Allah ya jarrabe shi ya jefa cikin wani bala'i, saboda bala'i yayi bala'i, sai kaga yana ga abin da ba shi da kyau ma kyakkyawa ne. To wannan cikin bala'i kaga abu mutum ya mai da su masa wani dabbare dabbare, ya sa kala kala wajen uku ko huɗu, ya sa koriya, ja, bulu, waye, haka za ka ga kan abin bakin gani. To kaga wannan duk yana daga cikin masifu wanda bai kamata a ce mutum yana koyi da su ba. Ba a san a kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba akan wani abin da suka ƙirƙiro suka ɓanta da shi. Wani abu ne su aka san suna yin shi, ba a san ka kwaikwaye shi, ka kwaikwaye su. Annabi na ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk yake kwaikwayon wasu mutane to za a tashe su cikin su. Har gobe kiyama zai gansa tsamo tsamo a cikin su, su kuma ba mutanen ƙwarai ba, ballantana yayi farin ciki da ganin kansa a cikin su. Allah ya ce ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Ku tara waɗanda suka yi zalunci wa azwajahum da dangin su, wato ire-iren su waɗanda suke kamanni da irin nasu, ku tattara su guri guda da abin da suke bautawa. Allah ce duk ku gargada su zuwa wutar jahannama. Saboda haka abin takaici ne kaga dan musulmi amma yana ƙoƙarin ya kwaikwayi wani wanda a cikin al'ummar ma, waccan al'ummar ma da yake rayuwa a ciki, ba wani mutum ne na gari ba, ba wani mutum ne abin koyi ba, ba wani mutum ne abin alfahari ba, kaga yana ƙoƙarin kwaikwayonsa. Saboda wannan baya daga cikin abin da ake nufi na canza abin nan furfura da take jikin mutum da aka ce a canza ta da wata kala. Ba wai ana nufin mutum da gashinsa lafiya ba kawai ya kwaikwayi wani mutum ya canza halittarsa.
Sai shi kuma ne yake cewa malam, shin ya inganta mutum ya kafa hujja da malamin da yake sauraron karatunsa ta kafafen sadarwa kamar gidan rediyo ko kuma ta WhatsApp, idan ya amfani da abin da ya ji kuma ya yarda da shi, to wannan abin da ya ji zai iya zama ya kafa hujja da shi a ranar gobe kiyama?
Daman Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci waɗanda ba su sani ba su tambayi waɗanda suka sani. Allah subhanahu wata'ala ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suke masana idan ku ba ku sani ba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya farlantawa wanda bai sani ba ya tambayi wanda ya sani, shi kuma wanda ya sani aka ce an samu ko ya sanar da wanda bai sani ba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya abun. Kawai dai abin da yake kan kowane mutum ya yi ƙoƙari ya tambayi wanda ya san ko yake kyauta zaton cewa ya sani, ba wai ya riƙa tambayi wanda yake zaton zai samu abin da shi ransa yake so ba. Dan abin da yake faruwa zaka ga wasu ba wai ƙoƙarin su su hukuncin Allah ne ya dame su ba, a'a, a gaya musu abin da ransa yake so. Saboda haka akwai wani wanda shi ya shahara a cikin mutane ko a cikin malamai, zai faɗa masa ne abin da ransa yake so. Daman da wahala ka tambaye shi ba abin da kake so, zai dubi me kake fi sha'awa sai ya gaya maka. To sai ga cewa shi bari ya tambaye shi saboda shi zai halatta masa abin da. To kaga wannan ba shine abin da Allah ya fasalu ahlaz zikri. Don haka shi wanda zai yi tambaya shi ma akwai ijtihadi da zai yi na ya ƙoƙarin tsakanin shi da Allah ya tambayi wanda ya san zai ba shi ansa dan Allah. Ba zai dubi girmansa ba, ba zai dubi dukiyarsa ba, ba zai dubi wani kusanci da shi ba. Zai gaya masa gaskiyar da ya san cewa ita ce gaskiya tsakaninsa da Allah, kuma gwargwadon abin da ake buƙata a sani ya sani. Zai gaya masa da faɗar Allah da faɗar manzon sallallahu alaihi wasallama da abin da magabata suka bari Na ilimi. To in yayi wannan, to ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Da Allah cewa ya fasalu, nauyin da Allah ya dora masa shine yayi tambayar, kuma ya ce ga waɗanda nake so ka tambaya, ahlul zikiri, waɗanda suka sani. Azzikir shine alqur'ani, da suka san alqur'ani da hukunce-hukuncensa da abin da ya kunsa na karantarwa, ka tambaye su. Haka in yayi wannan, kaga ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Don haka anan ko da malami kuskure yayi bisa ijtihadi, shi ba za a kama shi ba da kuskurensa, shi ma wanda ya ji fatawar ya aiki da ita ba zai zama mai kuskure ba, tunda ya yi aikin da Allah ce ya yi ne. An ce ya tambaya, ga waɗanda aka ce tambaya, ya yi tambaya aka gaya masa, to ko da an samu kuskure, Ubangiji ba zai kama shi da wannan kuskuren ba. Shi rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya Allah kaka kama mu yayin da muka yi abu cikin mantuwa ko bisa kuskure. Allah kuma ya ce na karɓa, na ansa wannan addu'a. Ubangiji ya ansa wa mu'minai addu'ar su ta cewa kada ya kama su da laifin su na kuskure ko mantuwa. Don haka in kuskure aka samu ma, wannan ba zai zama laifi ba, kuma kana da hujja da za ka yi hujja da ita a gurin Allah. Magabata za ka ga cikin tarihin magabata za ka ga ana cewa wani na yarda ya zama hujja tsakanina da Allah, raditu bi fulan an yakuna hujjatan baini wa bain Allah, saboda ganin ilimin da Allah ya bashi da tsoron Allah da kamewa da nisantar shubuha da ƙoƙarin kwatanta daidai, ya zanto ya sa shi hujja ce tsakanin shi da Allah. Wato idan ya ga wani abin da yake buƙatar ya sani ko ya ji daga bakinsa, zai yi aiki da shi, ya ce wa in an je lahira ya ce wani na yarda da shi kamar yadda ka ce in tambayi waɗanda suke masana, kuma shi ya gaya mun, saboda ka na yarda hujja ne tsakanina da Ubangijina.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mahaifinsa ne ya koma aƙidan nan ta Qur'ani, shi ne ke tambayar ya ya kamata su mu'amalance shi tunda baya amfani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mu'amalar da za su yi masa shine irin mu'amalar da Annabi Ibrahim yau mahaifinsa. Mahaifinsa ya haka, mahaifinsa bai musulunta ba, bai karɓi addinin tauhidi na kaɗai ta Allah ba, amma duk haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da jan hankalinsa da ya masa nasiha da ya masa wa'azi, ya abati, ya abati, ya abati, kamar yadda aka sani, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ina da ilimin da kai baka da shi, ka bi ni zan nuna maka hanya madaidaiciya. Saboda haka a ci gaba da bin sa da wa'azi da nasiha da nuna masa kuskuren wannan mummunar aƙida wacce za ta kai shi tabaru, aƙida da za ta haraba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta raba ka da al'umma ta farko, al'ummar sahabbai da tabi'ai, ka fita daga cikin wallazina taba'uhum bi ihsan, kai baka cikin waɗanda suka bi magabatan farko ta hanyar kyautatawa, baka ciki. Babu shakka wannan mummunar aƙida ce kuma ba ƙaramin asara ba ce. Addinin gaba ɗaya mutum rikice masa zai yi, ka ce kai baka yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ba, baka yadda da bayanin da ya yi ba, kai kawai an aiko shi ne, kawai ya isar da saƙon shi shikenan, kai ba wani abu da zaka saurara daga wajensa. Nawa muke aika mutum da saƙo amma mu haɗa masa da bayani, in ka kai saƙon nan ka ce kaza, ka ce kaza, ko in ka kai saƙon nan ka yi bayani kaza, ka yi bayani kaza. Wannan wani abu ne wanda ɗan adam ya san yana faruwa. Allah subhanahu wata'ala cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Abu biyu Allah ya ambata a wannan ayar, in shi dan Qur'aniyuna ne ya duba ya ga ayar abu biyu ta faɗa. Ya ta faɗi azzikir, ta faɗi albayan. Azzikir shine alqur'ani, albayan shine abinda Allah ya ce annabi yayi, litubayyana linnas, dan kai wa mutane bayani. Kaga akwai azzikir akwai kuma bayani. Albayani shine ka fito ƙarara ka nuna abinda aka baka, ka nuna abinda ya kunsa. Saboda haka Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku ba da sallah ku ba da zakka. Ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji ku cika umara dan Allah. Allah ya ba da umarnin waɗannan rukunnan sallah, rukunnan addini ne: sallah, zakka, hajji, azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Amma yaya za a yi abin, menene ake buƙata na sharaɗi da rukunai da sunnoni da mustahabbai da waye da waye, duka wannan ana samun su ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah da ku ga ina yi. Da aka saukar da sallah sai da aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga lokacinta, ga sallar azhar ga lokacinta, ga asuba ga lokacinta, azhar ga lokacinta, Al'asar, ga magariba. Haka Jibril ya sauko ya yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokuta daban-daban, ya yi farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Sannan ya ce alwaqtu ma baina hadain, ya ce tsakanin wannan da wannan sallah shine lokacin wannan sallah. Sai da Annabi ya sanna, Annabi ya zo ya koya wa sahabbansa ya za su yi sallah, ya koya wa sahabbansa ya za su yi hajji, ya ce khudhu anni manasikakum, kuli ta'khudhu minni anni manasikakum. Annabi ya yi aikin hajji kuma ya ce kwaikwayi aikin hajjin ku daga wajena. Ga inda ya tsaya da inda ya jifa da inda ya yi addu'a da inda ya kwanta ya bacci, duka aka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sahabbai suka ruwaito. Jabir ibn Abdullah kusan tun daga fitar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina, ranar da ya fita har ranar da ya da Madina, sai da ya ba da labarin gaba ɗaya, wanda ake cewa Mansaku Jabir, yana da cikin Sahih Muslim gaba ɗaya. To duk wannan abun mutum ya ce shi ba ruwansa, shi zai yi wa Alkur'ani fahimtar da ya ga dama, sallah zai yi mata fahimtar da ya ga dama, azumi zai masa fahimtar da ya ga dama. Babu shakka wannan halaka ce, zai fito da wani addini ne wanda Alkur'anin bai zo da shi ba, al'ummar musulmi ba su san shi ba. Duk wanda ya kama irin wannan aƙida sai ka yi ƙoƙari ka yi ta nuna masa dukkan inda ka san ka haɗa shi da wasu wanda za su yi masa bayani, ka haɗa shi. Akwai wasu karatuttuka da za ka bashi, ka bashi ya ji. Wataƙila in Allah ya sa yana da rabo sai ka ga ya dawo, ko ba ya da rabo to shiriya ba a hannunka take ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ce ba ka shiryar da wanda kake so, duk san ka da mutum ba za ka iya tsaga kirjinsa ka sa masa shiriya ba. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Kai ta masa addu'ar Allah ya shirye shi, ka yi masa mu'amala a matsayinsa na mahaifinka, kada ka saba mu'amalar ka da shi sai a cikin abin da ka ga saban Allah ne. To a nan ba za ka yi masa biyayya ba. Amma duk wani abu na ihsani da kyautatawa da aka ce ɗayewa uba, to wannan haƙƙin yana nan, ko da ko yana kan waccan aƙida mara kyau, haƙƙinsa na uba ba zai sare ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, duk da shi bai yi imani da wannan bayanin ba, to kai dai ka ci gaba da yi masa wannan biyayya din, amma kuma kakka gajiya wajen jan hankalinsa da yi masa nasiha, wala Allah Ubangiji ya shirye shi, Allah ya masa shirya.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mahaifinsu ne ya rasu ya bar gidaje, wanda kuma dukkanin yayyinsu da suka yi aure suna cikin waɗannan gidajen. To bayan rasuwarsa sai babban cikinsu yake cewa shi gidan da yake ciki mahaifin nasu ya mallaka masa tun da daɗewa. To da yawa daga cikinsu da ya ce ba su yarda da wannan magana tasa ba don babu wata shaida gamsasshiya, amma kuma ba yadda suka iya da shi domin ya fi ƙarfinsu. Shi ne ke tambayar malam, to menene hukuncin sa kuma ta yaya ya kamata a bullo masa domin ya gane gaskiya?
To ai dan gaskiya ya gane ta, ya gane ta, tunda ya san, ya sani in ba a mallaka mishi ba, yayi da'awar an mallaka mishi ba, in ma an mallaka mishi ba ya da hujja, wannan ba za ta faɗar baka ba za ta yi amfani ba, musamman ma ya zanto su ba su yadda ba. A ka'ida idan mamaci ya rasu, abin da ya bai ce na wane ba ne, to ya shiga cikin harkar magada. Abin da ya ce ya mallaka ma wane kuma wanen ya karɓa lokacin yana nan da rai, ya yi hauzin abin, to shi kenan ya zama nashi. Idan mutum uba ya mallaka wa ɗansa wani abu lokacin yana da rai, wata motarsa, da cewa na ɗau motar nan na baka je ka gyara ka hau, ko yana wani gida ce wane gidan nan na bar maka, da shaidu ko da takardu aka yi aka bar masa, shikenan ya zama nashi. In a rashin lafiya ne ya yi wannan rashin lafiyar ajali ya yi wannan kyautar, ita ce ba a zartarwa don hukuncin ta hukuncin wasiya ne. Wasiya kuma ba a yi ma magaji wasiya, la wasiyata liwarith. Amma in mutum ya riga ya hausi, amma in bai hausi ba, ko da ya faɗa da baki ya ce na baka, amma bai hausi ba, ma'ana bai bashi abin da zai nuna abin ya shiga mallakinsa ba, da baki kawai ya gaya masa, to wannan shi ma dole ya dawo da ita. Sayyidina Abubakar ya kara masa yadda ya yi wa yarsa kyautar wusuki 20 daga cikin amfanin gonarsa. Ce in an girbe tana da wusuki 20. Wusuki ɗaya shine sa'i 60. To sai zanto da ya zo rashin lafiyarsa ta ajali, sai yake cewa, ya kira Aisha yake cewa to na yi miki kyautar za ki karɓi wusuki 20 daga cikin abin da za a girbe na amfanin gona ta, to gashi kuma baki karɓa ba.
Saboda haka in na rasu za a rasa cikin gado, saboda bata karɓa ba. Da a ce an girbe an gama komai an haɗa an bata ta karɓi kayan ta kai gida, shikenan ba magana ta dawo da shi. Amma tun da yanzu bata karɓa ba, sai da Abubakar ce to yana cikin gado, don kada ta rasu bayan rasuwarsa ta ce ai wannan ya yi mata alkawari kaza kaza kaza, tunda har bata karɓa ba baya cikin abin da za ta yi da'awar mallakinta. To shi wannan da yake da'awar cewa an bar masa, in da shaidu da suke nuna cewa an bar masa din, ko a rubuce ya rubuta ya bashi, ko wasu shaidu ya kira ya kafa shaida suka zo suka ba da shaida aka yadda da shaidar su, shikenan ya zama mallakinsa. Amma in ba haka ba to dole ya dawo da shi cikin kayan gado, a raba gado. In ya dawo cikin kasansa shikenan sai ya ci gaba da zama. Amma kasancewarsa babban wani, wannan ba shi zai halatta masa abin da bai zama nashi ba. Saboda haka in gaskiya ce ai ya san gaskiyar, ya za a yi mu'amala da shi wannan kuma kaga wani abu ne wanda tsakaninku da shi, in ma gaban alkali za ku kai shi, akwai kotu akwai hukuma, ita za ta raba gardamar da take tsakaninku da shi. In kuma a'a za ku yi Allah isa ne ku bar masa, in an je lahira ya biya, to shi kuma wannan ai hadari ne babba a tare da shi.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma.